Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Tushen mu ɗaya, feji na biyu. Ko da na je na tarar da ta ɗora tukunya, na ce, "Hajo, ina shinkafar?" Dan na san sai na yi zaman tsinta. Ɗauko ta roba da ke kusa da ita ta yi ta miƙo min, ta ce, "Ga ta nan, saura ki min tsintar da kika saba yi. Ta ha'inci, wanda za ka zo kana cin shinkafa duk tsakuwa. Sai na yi magana ke ta raba ido kamar shege a rabon gado. Duk abin da kika yi kanki kika wa, domin ke ce za a zuba wata ƙasa." Umar da ke gefe ne yana rubuta assignment ɗinsa ya kalle ni, ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Hajji, wallahi kin san takan tsayar, kuma haka ne maganin duk wanda baya tsayawa yayi abu da kyau." Ɗago kaina ne na kalle shi, kana na kalle ta, sai na ga ita dariya ma take yi. Kana ta ce, "Umariri na, ka ga yi sauri ka gama, ka zo ka kai min kuɗin dashe na wajen Faɗume. Ka ce na ce har da na sati mai zuwa, don ba na son a bi ni bashi, kuma dai idan na ajiye nan kuɗin taɓa su zan yi." Umar ne ya zumburo baki yana cewa, "Hajo, gaskiya rana ta yi, ki kirawo Shamsu mana, yana ƙofar gida. Kin ga babu abin da yake yi, ni gaskiya na gaji." Madadin ta tsawatar mai, kawai sai na ji ta ce, "To, tashi ka kira min Shamsun." Tashi yayi yana ƙuƙuni, yana dira ƙafafuwa ya fita. Ni dai ba abin da na ce, sai dai na ci gaba da aiki na na tsintar shinkafa. Ina kammala tsintar shinkafar na wanke na zuba, na ɗauki tumatir ɗin na wanke, na haɗa da attarugun da ke ajiye. Ka na ɗauko dutsen da take aiki da shi ya irin na mutanen daɗin nan wanda ake niƙan kayan miya da shi da sauran ayyuka. Ɗauraye shi na yi sannan na fara aiki da shi ya duk da ban iya ba. Amma babu yadda na iya, domin Hajju ta ce da shi zan dinga aiki. Domin ba ta son niƙan inji, wai ba ta son tana shan miya tana jin warin ƙarafuna. Ina cikin niƙan sai ga Sani ya shigo, ya kalle ni ya kalli Hajo da ke zaune tana kullun kayan miya. Ya ce, "Hajo, yau ma ita kika bar wa aikin? Ni fa wallahi kullum idan ta muna miya sai na ji sam kayan miyan ba sa nuƙuwa. Mutum ya ta tauna tumaturi busasshe." Ita kuma Hajon ta ce, "Ba iyawa ne ba ta yi ba. Ha'inci ne kawai irin nata, ni kan miyar niƙan hannu ai ta fi daɗi. Kuma ga auki, ni fa babu 'yar da za a kawo a gidan nan ta sa a kai min niƙa wai niƙan inji." Daga zuwanta, wucewa yana ƙuƙuni, kafin in kammala shinkafar har ta tsotse. Na sauke tukunyar na ɗora miya. Ina gamawa kamar yadda aka saba na je na kwaso kwanukan da ake kaso da suwa. Na zo na jera su duka har da na yaranta su shida. Sai na baba mijinta da nata da na mutanen gida su uku. Da nawa wanda ake haɗa min ni da mijina a kula ɗaya, sai kuma robobin miya. Wanda al'adarsu ce kowa miyarsa daban. Na ɗauko kujera na ajiye, kana na je na ce, "Hajo, na gama." Ta zo ta zauna ta shiga rabawa, na koma gefe ina kallonta. Kular Bashir ita ta fara zubawa, sannan kwanon baba. Haka dai ta dinga bin kwanukan tana zubawa. Sai da ta gama zuba nasu da na 'ya'yanta sannan ta janyo kulata ta zuba min na ƙasar kamar yadda ta saba. Sai kuma ka san mutanen gidan, ɗagowa ta yi ta kalle ni. Ta ce, "Ke Aminatu, kina son ƙanzon ƙasan ne? In zuba maku sai na rage shinkafar, don na ga ƙanzon ya yi gwanin sha'awa. Amma kin san bana barin shinkafa ta yi ƙanzo haka. Amma da yake baki yi ne girkin ba shi ne kika bari ta yi haka. Kin gani, fi sabilillahi wannan ai za ta yi cin mutum ɗaya. Ai ko bani da yadda zan yi da ita, sai dai ta shiga cikin kasonku." Haka dai ta ƙara magana cikin jan haushi da takaici. Haka dai na kafe ta da ido cikin tsananin mamakin wannan hali irin na Haju. Wato abin nata har ya kai ba za ta iya ba mu abinci na kirki ba. Wanda ta ɗan tarfa mana bai ishe ta ba, hakan ma so take ta rage shi. Don son zuciya ban ce mata komai ba, ni dai na yi shiru ina kallon ta. Haka ta saka ludayin abincin ta kamfaci gefen abincin da ta zuba muna, ta kankaro kanzo ta zuba mana. Kana ta shiga rabon miya, sai da ta gama tsaf duk ta kwashe man miyar, kana ta ce na miƙo namu kwanon. Na miƙa mata ta amsa ta zuba min, kana na rufe nawa na ajiye gefe. Sannan na ci gaba da rufe na sauran. Na fara ɗaukar kowanne ina kaiwa ɗaki har na kammala. Tana zaune da na gama sai ta tashi, na ɗauko tsintsiya na share inda aka yi kason abincin. Ɗaukar tukunyar na yi na zuba mata ruwa na mai da ita gefe, na ɗauko faranti na jera abinci na da miya, na ɗauka na ce, "Hajo, to sai an jima. In ta tanka min to ginin wurin ma ya tanka." Haka dai ni dai ban damu ba don na san tana yin shirinta idan 'yan mulkin suna kusa. Ni kuma na wuce abuna, ina shigowa lunguna sai na tarar da Ahmad ya fito yana alwala. Na ce, "Au, har lokacin sallah ya yi?" Ya ce, "Eh, lokacin sallah kam ya ƙaraso, yanzu ƙarfe 1 saura minti 10, zan wuce masallaci." Sauri na yi na ƙarasa ɗaki wanda Ahmad ya yi ƙoƙarin gyara shi tsaf. Duk da dai gyaran gadon nashi gashi nan dai gashi nan. Da na kalli yanayin yadda ya shimfiɗa zanen gadon, kawai sai dai na yi murmushi a zuciyata na ce, Bawan Allah kenan. Wannan yayi ne duk dan ƙoƙarin ya faranta min rai kuma ya kyautata min. Allah, ni ma ka bani ikon kyautata ma wannan bawa naka. Bayan na gama wannan addu'a, na sauke farantin abincin a kan ledar tsakar ɗaki na, sannan na ƙarasa gyara inda bai danne ba. Kana na juya don na san zuwa lokacin ya isa kammala alwalal. Shi ma juyowa ya yi ya kalle ni ya sai sai na dawo, na ce a dawo lafiya. Ya ce Allah ya sa, har ya sa kai zai fita, sai kawai na ga ya dawo kamar wanda ya mantuwa. Na zaci ɗaki zai shiga, sai na ga ya zo kamar zai wuce ni, sai kawai ya dawo na ji ya manna min kiss a gefen kumatuna. Ya shafi kaina ya ce sai na dawo ƙaunata. Na kalle shi ina murmushi cikin jin daɗin kulawar shi a gare ni. Allah sarki, ni kaina na san na dace da miji wanda zan iya cewa babu yashi. Ahmad mutum ne wanda ya san darajar mace da kuma haƙoƙinta. Burinsa kullum ya faranta min, sai dai kash ban yi dacen uwar miji ba da danginsa. Ta ɓangaren miji daɗi, amma ɓangaren su saɓanin haka, dama haka rayuwa take, ba duka ake samu ba. Fata na Allah ya bani ikon jurewa. Haka na faɗa ina mai juyawa. Kafin ya dawo na yi maza na faɗa ban ɗakin da ke tsakiyar gidan. Na yi wanka na fito na ɗora alwala na shiga ɗaki na goge jikina na ɗauki humra mai daɗin ƙamshi na shafe jikina da ita. Sannan na buɗe wardrobe ɗina, idanuwana na ta yawo kan kayan da ke ciki. A can idanuwana suka sauka akan wata shadda ruwan anta, ba laifi shadda ta sha aiki kuma tana zauna min a jikina ɗas. Ɗauko ta na yi na saka cikin gaggawa, na sa hijabi na shimfiɗa dadduma na tara sallah. Ina idar da sallah hankali na ya kai kan abincin da Hajo ta zuba mana. Ai da sauri na taso na kwashe ƙanzon don bana son Ahmad ya dawo ya gani, saboda kan ransa ya ɓaci. Na yi hanzari na nemi wani mazubi na zuba, na gyara inda na ɗiba ya koma kamar ba a ɗibi komai ba. Ɗaukar ƙanzon na yi don gar ya gani na koma da shi ya bayan ƙyaure na ɓoye. Nufina idan ya dawo ya fita sai na san yadda zan yi da shi. Dan ni tun da nake ban taɓa cin ƙanzon ƙashin shinkafa ba. Duk da kuma ba mu taso cikin wadata ba a gidanmu. Amma mahaifina mutum ne mai ƙoƙari akan iyalinsa. Baya taɓa barin mai kukan rashi har mu ji a ran mu cewa mu marayu ne, wayanda muka rasa uwa. Ina ajewa na je gaban dressing mirror na ja kujera na zauna a gaban shi. Na ɗauko man shafawa ta na fara shafe jikina da shiya mai daɗin ƙamshi. Na ɗauko foda ɗina na shafa na ɗan zizara kwalli a idona. Na ɗau abin taje gyara na taje gyara ta mai yalwa kuma ga yawa gata a ciki. Na ɗan shafa jan baki kaɗan pink color. Na ƙara taje gashin kaina na tufke shi. Na saka ribon ina kismawa a raina ya kamata a ce na yi kitso tun satin farko da na yi a gidan nan. Amma tun ranar da Hajo ta tarar da ni ina magana da Salaha ‘yarta, ina tambayar ta, don Allah Salaha, ko kin san da zaki samo min wata budurwa mai kitso wadda za ta kama min kaina don ta zo gidan nan ta min. Salaha na son bani amsa, sai kawai na ji Hajo ta cafke abun tana cewa babu wasu masu kitson da za su bi mutane a gida a garin nan, dan nan ba inda kika baro ba ne, da haka sai ki bar kitson har zuwa ranar da za ki fara fita. Sai ita Salaha ta raka ki a maki. In ban da wani sabon sanabe kamar wata hamshakiya wai a zo gida a maki kitso. Saboda nuna isa, da dai ba a san asalin balbela ba, da sai ta ce daga Makka ta zo, ta ƙara zancen da kwafa. Bayan na gama tunanin na yi sauri na ɗauki ɗan kwalin kayana, na tsara ɗaurin ɗan kwalina na zamani. Ya zauna min ɗas a kaina, na tashi na fito a amaryata sak, na fara feshe jikina da turaruka na masu daɗin ƙamshi wayanda ko da yaushe Ahmad na tambaya ta da wayanda kalar turare nake aiki. Sai da na ce mashi ga suna a saman miro, amma sai ya ce ya rasa wani kala ne ke fitar da wannan daɗaɗɗen ƙamshi nawa. Ba abin da nake cewa sai dai na yi murmushi kawai. Na ƙarasa na tsaya gaban madubi ina kallon irin baiwar da Allah ya yi mun ta sihirtaccen kyau wanda a tashi ɗaya idan ka kalle ni da wuya ka gano shi. Farat ɗaya ba, ban kasance kyakkyawa ta ku zo ku gani ba. Yadda ba za ka saka ni a layin kyawawa can can ba, haka ba za ka saka ni layin munana na can can ba. Ni dai ba doguwa ba kuma ba gajera ba, ina da diri mai kyau. Ana yawan faɗa min, saboda haka tun ina budurwa nake ta'ammuli da hijab. Da wuya ka gani da mayafi, fuska ta 'yar madaidaiciya ce, mai ɗan faɗi, sai hanci na masha Allah ɗan madaidaici. A ƙasan shi kuwa ɗan ƙaramin baki na ne wanda ina yin murmushi, jerarrun haƙorana farare tas kan bayyana. Sai idanu da Allah ya min tubarakallah dara-dara. Farare tas da suwa, a saman su kuwa gyara ta ce kwantacciya mayalwaciya. Ni ɗin ba za a kira ni fara ba, haka kuma ba za a saka ni a layin baƙaƙe ba. Na kasance kalan nan da ake cewa wankan tarwaɗa. Na juya ina mai godiya ga Allah da baiwar shi a gare ni. Kan na ɗauko turaren tsinke na wuta, Kasancewar lokacin damuna ne kuma bana son komawa gurin Hajo don na samo garwashi, balle na kunna da kwalba, shi yasa na ɗauko ashana na kunna wannan. Na soke ta a jikin kaskon turaren wuta na ɗaki. Room freshener na ƙara fesawa a ɗakin, take ɗakin ya gauraye da daddaɗin ƙamshi. Sai a lokacin na jiyo sallamar Ahmad, na amsa ina mai masa sannu da zuwa. Ban rufe bakina ba ya buɗe hannayensa da alamar yana buƙatar na zo gare shi. Ni kuma na noƙe kafaɗata ina rufe fuskata da hannayena. Shi kuma ya ce, "Taho mana, ina so in ji ɗumin jikinki kuma in shaƙi ƙamshinki." Nan ma na ƙara noƙe kafaɗata, hannuwana dai na akan fuskata. Da dai ya gabana da alamun zuwa, kawai sai dai na ji an ɗage ni sama. Da sauri na maƙalƙale shi na tusa kaina a cikin ƙirjinsa. Ina shaƙar da daɗin ƙamshin turarensa. Haka ya ta juya ni yana zagayen ɗaki da niya. Ina dariya na shiga cewa, "Don Allah ka sauke ni." Ya ce, "Ai wallahi sai na fanshe rashin zuwan da kika yi, yarinya." Ni kuma na ce, "Ina da nauyi fa, ka ajiye ni." Shi kuma ya ce, "Tab, wa ya gaya miki ina gajiya da ɗaukar ki, ko wai na ji nauyinki? Ai ni ji nake kawai na ɗauki wata 'yar bebi a hannuna." Ya ƙarasa maganar yana mai dire ni akan doguwar kujera wadda ke gefen ƙofar shigowa. Yana dire ni na ƙoƙarin tashi na gudu, shi kuma ya saurin danne ni yana tusa kanshi a wuyana. Yana shinshina ta yana feso min numfashinsa. Na ɗan ɗago da kansa da hannuna sai na ga idanuwan shi a lumshe. Nan ya buɗe su ya zura min idanu yana min kallon da yake sa ni ƙara jin kunyar shi. Na yi saurin sunkuyar da kaina. Ina mai ɗan wayan cewa da ƙara kama hannunsa. Na ce, "Kaga, mu tashi mu je mu ci abinci. Kar ya huce, na san kana jin yunwa." Shi ma make kafaɗar yayi ya ce, "Kawai ki bar ni a haka, kawai ɗumin jikinki kaɗai ya isa ya ƙosar da ni." Zaro mashi daradaran idanuwa na na yi na ce, "Rufa min asiri, ka tashi mu je ka ci kaji." Murmushi yayi ya busa min iskar bakinsa ya ce, "To, a maida idanuwan a daina hukunta ni da su haka." Kunyarsa ce ta rufe ni, na yi dabara na zame na tashi na yi hanyar bayan ƙyaure inda kayan wanke-wanke na ke ajiye, na ɗauko plate ɗin abinci, na zo na shimfiɗa dadduma, na ɗauki farantin abincin na kawo na ajiye. Na je na ɗauko kofin ruwa na ajiye, kayan na zuba abincin a plate ɗaya don baya son idan yana nan in ci abinci ba tare da na jira shi ba. Ya fi son mu ci abinci a tare. Sai na kammala na ɗago na kalle shi na ce, "Ka sauko mu ci abincin kaji." Saukowa ya zauna, ni kuma na zo zan zaunawa ya janyo ni ya mun mazauni a cinyarsa. Ya ɗau cokali ya fara ɗebowa ya bani, na buɗe bakina ina bai bismillah. A kunyace na amshi abincin don har yanzu na kasa sabawa da hakan. Shi ma ya ce saurani, na amshi cokalin na ɗebo ya buɗe bakinsa na bashi, kana muka ci gaba da cin abincin. Can na ji an turo ƙofar net ɗin babu ko sallama, sai da ta shigo kana ta yi. Ni kuma na yi sauri na zabura na sauka kan cinyarsa na matsa gefe. Ba wata bace face Salaha ce ta shigo, ko nufam ɗin jikinta bata cire ba. Ga alama yanzu ma ta shigo gidan, halin Salaha na ci tuwo a ƙwarya. Ita da take mace kenan, idan su maza ne an yi musu uzuri, ai ita mace ce. Ko ba komai gidan wani zata, amma sam ba ta da ɗa'a. Babu tarbiyya, in an yi magana ta yi abu, Hajo ta yi carab ta ce ai yarinya ce za ta daina. Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Sai kuma wani sati za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Ku tare mu ranar Asabar na wani satin insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kar ku manta ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.